Gaskiya TV.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ta ce Gaskiya Television a nan Accra, Labone. Falillahi alhamdu kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Mane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, maluma sun nuna mana cewa addu'a takobi ne na mumini. Da yake haka kuwa, wajibi ne mu shiga daurin Allah mu nemi biyan bukatunmu. Kan haka muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu, kuma Allah ya rufa mana, ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya yi musu tukuici da aljanna. Waɗanda ke cikin rahama Allah, Allah ya kara rahamansa kansu. Waɗanda kuma ke cikin sanani, Allah ya tausaya musu. Lafiya uwar jiki, ba mai hushi da ta. Ya Allah, mun roke ka, masu lafiya cikinmu Allah ka kara musu lafiya, marasa lafiya kuma Allah ka ba su lafiya. Abinda lafiya zai ci ya yi sutura, Allah ka yaye mana. Ya Allah, mun roke ka, kasanmu nan Gana muna zaman lafiya, Allah ka kara mana zaman lafiya.
Amin.
Duk duniya inda ake tashin hankali kuma, Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah, mun roke ka, cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, cikin dangi baki da dukkan inda akwai matsaloli, Allah ka yaye mana wannan matsaloli. Mazaura aure, Allah ka zauna da su lafiya. Waɗanda ba su da aure kuma, Allah ka yi musu dalili. A waye gari mazauna gidan hayi ko gidan dangi, Allah ka sa su samu gidajen kansu. Waɗanda kuma ke cikin na kansu, Allah ka yi musu kariya. Dukkan abin da muka tuna muka roki, Allah ya karɓa mana. Wanda muka manta ba mu roki ba, Allah ka fi mu sani. Masu sana'a, Allah ka sa albarka cikin sana'ansu. Waɗanda ba su da sana'a kuma, Allah mun roke ka, ka ba su sana'a. Diya da suka karkata, Allah ka shiryar da su. ‘Yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, takardar zama, ilimi, Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka sa albarka. Iyayenmu, Allah ka sa mu raka juna nisa. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke da kuka taya mu cewa amin amin, da mu da ku duka Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓi abin da dukkan muka roki. Ba za mu bata lokaci ba, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. In mun dawo za ku ga bakonmu na yau da kuma maudu'in da muke tare da shi. Allah ya saka muku da alheri, za mu je mu dawo.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, kowane lokaci muna kawo muku shiri mai kayatarwar gaske. Babu shakka yau maudu'inmu zai kasance ne kan batun noma na makabira da aikace-aikace da yake yana gudana cikin makabarta. Wancan mako mun kawo malami ya zo ya nuna muna Yanda ya kamata mu shiga makabarta, yanda ya kamata mu kama kanmu cikin makabarta, yanda ya kamata ya kasance musulmi in ka shigo makabarta ya kamata ka yi. To yau a waye gari nan kasan Ghana, precisely Accra, akwai bayin Allah da suka ɗau nauyi na noman makabarta da kuma gyara makabarta. In kun tuna, da yawancin jama'a inda yau ake biso a makabartanmu akwai magudan ruwa, sa'an nan kuma kan tsofin kabari ake biso. To in kuwa mun gyara gidajenmu, ashe wajibi ne mu gyara makabartanmu. Tare da ni yau na gayyato Muhammad Shafiu, wanda yake yana cikin shugabanni jagora waɗanda ke kulawa da makabartanmu a nan Accra, precisely Awudome, inda mafi yawancin jama'a an bisa iyalansu wajen. Kan haka, Alhaji, ko in ce Muhammad Shafiu, barka da warhaka.
Barka ka dai, Alhaji Papa Angola.
To, yau dai ga ka gidan Gaskiya Television for the first time.
Haka da ne.
Ya ka tsinci kanka a shigowa wannan gida?
Shi mu ce alhamdulillah kuma alhamdulillah. Da waɗanda suka karkafa wanga stations duka, muna ma kowa alhamdulillah.
To, saboda lokaci, bari mu tafi da shirin da ya sa muka gayyato ka. Wancan bakwai mun gayyato malami a cikin wannan gida, muka yi zance game batun rasuwa da yadda muke dokan gawa, yadda muke shigowa makabarta, yanayi da muke yi da bai dace da shari'ar Musulunci ba. Yau muna gyara dakunanmu, kuma addininmu, addinin Musulunci, ya nuna mana yadda ya kamata mu zauna da tsafta, domin addinin Musulunci addini mai tsafta ne.
Haka.
Ya ce maka wai annazafatu min al-iman.
Imani sosai.
Tsafta yana cikin imani.
Haka.
Shin gidajenmu kawai za mu yi tsafta? Ashe kuwa wajen da wata rana kuma za a kai mu, ya kamata a tsaftace wajen.
Sosai.
Yau Allah ya sa ku ke gaba kuna yi.
Na'am.
Za ka iya gaya mana wani abu game da abin da kuke ciki, kuma ya aka fara har inda aka kai yau?
To, alhamdulillah. Ni ina ma kowa musulmi duka gaisuwa da san musulunci, assalamu alaikum. Da masu jinmu duka. Yanda aka yi aka fara aikin makabarta, dogon magana ne, amma mun yi shi short. Mafalki ne ni wannan aka bani shi in tashi in kama aikin makabara. Kuma gaskiya ne, da na tashi muna yi, samaruna ana zuwa ɗaya bayan ɗaya, har yau ya kai da maza da mata ne muke zuwa makabarta muke gyara. Kuma yau in ka duba makabartanmu, gaskiya musulman mu yi kwana, domin muna neman gyara sosai. Especially in ka duba Awudome, an gina for long, amma to muna ginawa ne, mun tuna ci ba mu ma tunawa kamar ya kamata mu refresh shi da kasa. To kaga gravels grade 1 ana fill, a fill ko ina, ya zo ka wata rana ma batun ruwan nan ba maganan shi. Ci daidai haka nan dai muke yi, muke gyara wurin. Sannan bayin Allah mu fito mu gaya musu yanda da yi a sa muna hannu, batun rake, shovel and gloves. Gaskiya akwai musulmai, amma kullum ba wai ganin ka ba, Alhaji Papa Angola, musulmai na da yawa, amma abin da ka yi ka burge mu shine ka kawo mana kasa 40 trips domin a fill gawaye. Shi sa ina duba back ba, ina cin ke kadai ne musulmi ko akwai musulmai aka bar ka ke kadai kan wanga aiki? Abin nan ina shige min duhu much. 40 trips aka ka ba mu ke kadai, kuma ba musulman mu. Ina mu yawo yawo masallatayya, mu samu kuɗi, mu je mu sayi, mu kawo, mu zuba lori guda 7 million. Ka ga yanda muke yin kenan. Batun abinci mu kuma muna yawo ne titi, kasuwan Mamudu, mu je dai gidaje gidaje, masallatayya, masu 5 bag of kilo shinkafa, wanda dai ba da mai, wanda dai ba da askinki, wanda dai ba da ruwa, a kawo every Saturday. Sannan mu da kanmu ba mu dogara ga mutum ya kawo ba. Muna constitution da mu fi sabilillahi da muka samu, mu dafa abinci every Saturday, mu shigo da shi makabara.
Akwai wasu sun zo noma, wuka ya yanka wani, dole muna wurin nan mun kai mishi hospital. Ababen dai na shi nan dai ana manage ne, kuma Allah ke aikin, ba mu ba ne.
A mu duba Shafi'u, wani irin aiki kuke yi cikin makabartan? Wani aiki kuke yi? Shin noma ne kawai, ko ana noma ne kuma ana like kabarurruka? Ya kuke tsarin aikin ku yake cikin makabartan?
Gaskiya aikin nan bai yin mu nome kadai, domin sometimes in ba ka nome ba ma, in kabari ya burme, wani na ya shigo, domin ciyawa ne. Kaga wanda ya sa slippers kuma muna saboda kashi yasa muna nomewa ne. Namu ne mu nome, muka nome muka kai nan, gaskiya ya kai mu kawo kasa mu zuba shi, mu kawo kasa mu sa inda kasa bai shiga shi, mu use ciyawan nan mu fill, domin nan ka gan nan ya burme, kafin ka doko kasa da wheelbarrow ka kai wani wuri ma, ashe inda kake gani ya burme nan, wani wuri ma na need kasa da yake wheelbarrow bai bi kan shi ba ne. Sai ka ga muna wheelbarrow ya kabari ya buburme. Sana mu ne muna hadon kabari, ba mu son ciyawa ya tashi. Sannan kuma ya kamata mu paint makabaran mu, inda muna da iko ne ma mu sa light, domin yawan ka duba Awudome is a very city, ba even one bulb.
Mun zo wurin nan, mu duba har wa yau cikin makabarta, anna na biso, musulmai kuma suna biso. Akwai shamaki da ya raba tsakanin musulmai da anna?
Gaskiya akwai abin da ke gwadawa aka matuka. Sa'an nan kuma akwai wani abin da ke gwadawa kamar in ka duba ma kamar ba yi ba, amma an yi shi. Allah ya ji kan Malam Thousand, ya fight da mu yi wall in between mu Muslims and then Christians kafin ya bar rai. Amma yanzu haka ga mun doki wani hankali da muke use itace, ida pampro, muna sa wawo ar mu san da shi na mun kebe side mu, mu samu pampro, domin yanzu haka inda mu ce mun sa fence wall Eh, inda mu ce za mu sa fence wall, mun shiga hakkin Christians, ya kawo wani problem.
Ice kenan, itace.
Amma itace, me yasa muka ce pampro? Domin mun use tie, mun demarcate tsakanin mu da Christians.
Ai tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba.
Tie ne, eh, ba Musulmai ba ne.
To mu komo har wa yau, jama'a da ke shigowa cikin makabarta in da yi biso ko in an kawo ziyara, kuna samun damuwa tare da jama'a?
Matuka, wasu na shigowa a zuwa yi bisau a wuce. Sannan in ba sa mana gawa wan duba mana ba, to mu dai namu ne in kabari ya burme mu je mu gyara.
Ba ku zabe?
Ba zabe. Even ma muna shiga both of Christians, muna zuwa both Muslims and Christians.
Kuna shiga wajen Christian. In wuri ya burme.
Eh, cikin kungiyar mu nan akwai Christians. Sai sa mun duba tuna dai aka nan ne. Sometimes ma muka fito yawo fi sabilillahi, suka tambaye mu ya den, muka gaggada musu, suna sa sadaka. Yasa aikin mu ba zabe, both Muslims and Christians.
So mu duba har wa yau, shin gwamnati na biyan ku ko musulmai suna biyan ku, ko dai fi sabilillahi da kuke karba shine wanda ke taimaka muku ku yi aiki?
Gaskiya ne, muna aikin ga over 21 good years, government bai biyan mu. Wanga jihadi ne fi sabilillah, muna yin ni jihadi ne fi sabilillah. Mostly gidaje da muke shiga, masallatayya da bayan Allah da suka san aiki da muke yi, suke ba da donations, mu je mu samu fi sabilillah. Cikin da mu sai bread, da mu sai milk, da mu sai sugar, da mu sai tea leaf, mu sai gawayi a yi tea da safe. Sannan Allah ya ji kan Fati Buzuwa New Town, to ita ne ke ba mu askin ke flask every Saturday. Ko an ya dare ba ya dare ba, Saturday dai shi mun shiga makabara.
Mu duba tsofaffin kabari da yake waɗansu an bisa danginsu daga Awudome makabarta, sukan zo ziyara su yi gyara, waɗansu kuma sun manta ma kamar suna da dangi daga makabartan, ba su zuwa gyara.
Allahu akbar.
Yana faruwa haka nan kuwa?
Eh, yana faruwa. To mostly ma wanda kake ganin an gyara su ba zuwa, domin wani kafin ya zo ya ga an gyara mai nashi, amma bai sanin su wane ne. Shi dai wani kan gama waɗanda suka san masu aiki, o waɗanga suke kula. Yasa in case na zo ka iske an gyara, ka san su wane kaza ke yi.
Ok, Muhammad Shafiq, Mu duba wani abu kuma, akwai manyan mata, matasa, maza da mata waɗanda ke taimakon ku cikin makabarta, sa'annan jama'a kuma na taimako ta fuskan fi sabilillahi. Har wa yau akwai waɗansu abin da kuke bukata a kan aikin kun ga?
Sosai, sosai. Ka yi batun iyaye mata biyu. Wallahi guda ba lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Aunty C ba lafiya, tana kokari sosai. Hajiya Meru kuma tana nan tare da mu, ita kuma Allah ya ba ta lafiya. Gaskiya ne, iyayen nan suna kokari, suna kokari sosai. Amma still now muna neman mata kuma muna neman taimako da yake, especially batun kasa ma. Kasan nan muka samu gravels grade 1, ya help mu. Awudome yau in ka duba mu, ya kamata mu sa kasa cikin duka, ya zo bisa. Sai aka yi hadari na ya sik, ya sik, ya bar wurare ya karfi. Domin in ka duba inda ka ba mu 40 trips nan, in ka duba side nan duka, har gobe wurin nan na da karfi. Sa muna need kasa sosai, wani hand gloves, wani paracetamol ne, in ink ne ma, in spirit ne, all these things ga duka muna need ga al'umma Annabi Muhammad.
Jama'a, inda muka kai muna kokartawa mu shiga cikin makabarta ku gan aikin da bayin Allahnmu suke daga nan Accra. Da muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk inda ake biso a waye gari ka a bar makabartan nan haka. Kowane gari ne a kula da gyaran makabarta. Kan haka za ku gani da idonku abin da yake yana gudana cikin hidima na bayin Allah. Jama'a, kar ku manta waɗanda suka je gidan gaskiya shine waɗanda aka bisa su. Ba su yi saurin zuwa ba, mu ma ba mu yi jinkiri ba. Kan haka gida ne na kowa. Wani mako za ku yi mamaki, nan makabarta da muke maganan shi na musulmi, abin da ke gudana ciki bai da dadi, domin in ka duba yadda tsari yake daban ne. In ka koma Kasuwan Garba, makabarta ma da sauran aiki. Wurare da dama musulmai ya kamata mu kula da makabartanmu. Sosai. Nan Accra, in Allah ya yarda mun nuna muku wani makabarta kuma nan zuwa gaba. In mutum ya mutu, in dai za a yi biso, ana karban kudi akalla kudin Ghana yau ana karban over $6,000. Kuma wannan list ne for 10 years. Bayan 10 years ka zo ka biya, kuma ba kan ba an fidda gawanka. To nan muke biya. Nan Awudome mutum ya mutu ana biya ne wato 250 Ghana.
Ghana.
2.5 kudin da. Jama'a, ya kamata mu taimaka musu. Har wa yau tare da ni cikin gida, Muhammad Shafiq. Muhammad Shafiq, mu duba, in an yi batun taimako har wa yau, jama'a na taimakawa sosai da kudi, da abinci, da kuma kayan aiki. Yau ba za mu iya mu manta da Alhaji Adamu Globa ba. Allah ya jin kanshi, Allah ya kara mishi karamar lahira. Ba za mu manta da mutane da yawa ba, Allah ya san waɗanda ke yi. Amma yau kamar misali ka nuna cewa na taba ba ku kasa lorin China, manyan lorukan nan guda 40. Ba daga gare ni ba ne, ga Allah ne. Domin kuwa dalili daga kan Inusa Fuseini wanda yake MP ne na Tamale Central kuma former minister ne na Roads and Highways. Tsakaninmu na da kyau, saboda na saba ba ku gabanin sai mota ma ya yi ta kawo muku ta fuska na. Da aka waye gari na neme shi da taimako, shi ne wanda albarkacin shi muka samu 40 trips kuma first class light truck.
Sosai.
In ka duba Awudome yau, shi ya ci karfin aikin da aka yi duka.
March.
Kan haka muna ma Inusa Fuseini godiya, muna da dukkan masu taimako kuma godiya. Mu duba Za ka iya ka nuna waɗanda suka ba ku encouragement cikin aikin ga? Kun samu support banda irin haka, kamar wajen magana, wajen abubuwa cikin aikinku?
Gaskiya dai Alhaji, in da yi magana game ga support, shi dai yawo yawo mu. Amma in ka duba ma, sai muna ganin ba kai kadai ba ne musulmi, yasa bai bari mu bar damun ka. Ka gani, amma a ce support, wallahi ke ke tanyo mu kan wani aiki ba su. Sai dai yawo yawo na gaya ma nan, mu shiga masallaci, mu shiga gida gidaje, kasuwan Mamudu, ta wurin nan muke mu samu muna manage kanmu. Amma physical, kamar a ce yana ka kawo 40 trips, wani musulmi ce, "Ah, shi ma na kawo 10 trips," ah, ba shi.
Amma akan kawo one trip, two trips.
Eh, akwai masu ba mu, a sai muna one trip, akwai masu sai muna one trip, two trips. Amma wanda ya ba mu one trip haka, mun yawo yawo fi sabilillahi, domin lori ne inda ya kawo, ya kawo muna uku.
Kuna da account da kuka buɗe kan aikin kun ga, ko kun taba buɗe account?
Mun taba buɗe account domin yadda da mu samu lorin makabara. To gaskiya dai, ko mai mutum kake yin, kana samun challenges. To mun buɗe account, muna save kuɗi, mun zo mun kai almost kaman 55 million.
5,500 Ghana.
55 million. Domin target mu ne mu samu koda small lori dai da dai yana zuwa makabara. To daga ɗaya muka samu challenges, su ma suka zo batun makabara da shi dai, ce ƙarshen ce kuma muka kira. Ba wannan muka face, sai kai. Yana da a duba a gyara me ya kawo su. Amma challenges ana nan har gobe. Ana nan har gobe. Ana zuwa. Amma duka ba komai ke kawo mutum ba. Kowa ya zo ne ba don ya yi aiki ba. Ya zo ne saboda bukatan kanshi.
In an zo makabarta biso, so da yawa akan yi fi sabilillahi, fi sabilillahi. Kudin yana zuwa wajen ku ne ko yana zuwa wajen masu duban makabartan wayanda yake gwamnati ya zauna da su?
Allah, gaskiya ne. Shi wannan fi sabilillahi da aka zo bisa wannan. To, in ka duba malumman wasu akan iya yi bayanai cewa ana neman taimako fi sabilillahi da yan noma da masu gina rami. Sometimes muna iya muna samu mutane waɗanda suka san aikinmu, suna su ce muna da sadaka na makabara. Wasu ma ana iya wuce da kuɗin ma. In da yi magana wai an kai gidan makoki, to duka dai rasuwa ne, shi mu ce musu Allah ya karɓa. Just yadda muke tafiya da aikin kenan.
Mu komo mu duba wani abu, makabartan mun ga na Awudome, ana biso ne kan biso. Shin kun taba samun idea ko musulmai an waye gari akwai wani idea in gobe ba nan ina za a yi biso?
Allahu Akbar. Ka yi magana, chairman. In ka duba banda Awudome, Awudome abin ne ya ci muna kasa ne. Nan ga kakana take, ina so a gina min kusa da kakana. Nan ga babaniya na take, ina so a binne min kusa da babaniya na. Shi yasa mostly nan su ba su wuri, in muka maka magana ba guide mu. Kuma domin yau in an yi ma wani tarazo, shi ka zo ka ce kakanka ne, kai gina kusa da shi. Wani kuma na nan an gina kusa da shi nan. In shi ba mai tarazo ba, dole duka ya condemn. Amma yanzu haka ga muke zaune ga muna target in nan ya cika, kasa akwai wani wuri da aka kulle.
Tsofin nan
Yanzu tsofin makabartan nan ya kamata mu shiga wurin nan. Isa yanzu targeting mu, muna remind ma musulmai mu cewa idan nan ya cika, ya kamata mu san kamar mun koma tsofin wurin nan. Amma yanzu kafin a tai wurin, ya kamata a gyara wasu ababe da ke wurin, wani manyan itace, wasu ababe a clear cikin duka. Wannan ya help mu sosai, domin in nan ya cika, in ba mu kula ba wuri kenan. Sai dai maybe 2.5 nan mu je muna biyan babban kuɗi da da don nan wurin kenan. Isa a kira an kulle musulman mu da yanayi kamata a gane kamar nan gan nan in ya cika mun koma wani wuri. Sannan wurin ma kuma nan ga aka ke bisa wannan ma ruwa ya ci muna wuri. Ruwa ya ci muna wuri sosai.
Wanda yake in an samu gravels,
gravels, an fite ya support. Sannan kuma akwai wurin da ruwa ke bi, haka samu wani babban pipe haka, haka connect shi da gutter na kusa. To sha divert a ba gutter.
Shi zamana kaman gravels nan ya ci ko ina. Wani in a years back, 1 year to 2 years back, mun ga kaman yes, dangan nan ya kwanta. Ina ruwa ke cin mutane kaman 100 an ya shiga wuri. Over 100.
Mu komo har wa yau, in an shigo biso cikin makabarta, in an shigo biso cikin makabarta, wa'yansu kuna ganin suna hawan kan inda aka yi biso, me kuke gaya musu?
Gaskiya ne, muna ce musu su sauka. Sannan wani bawan Allah New Town, Alhaji Aminu, to shi ya encourage ya ce muna mu nemi irin ko da plastic chairs nan, mu samu over 20 ko 30 mu kawo cikin makabara, ko kuma mu gaya mai shi ma ya duba ya support. Amma first of all ya kama mu samu pampro, ya so a yi a duba a samu wani wuri na da ya yi kujera ko da biyu uku. Wani suna nan suna su zo suna jira gawa, akwai kujera ya yi kyau. Sannan ka duba Awudome inda ruwa ma ke kwance nan, akwai ne ya kamata mu duba mu cire wani kusfa, ruwan ne ya bi. So wani sofo na nan ko wani mata, balle da muke aikin ga, kaga akwai mata cikin mu amma ba kusfa.
To jama'a, muna magana ne kan makabarta da ke nan Accra precisely. Gidana ne, gidanka ne, gidanta ne. Bai da babba, bai da yaro. Ya ku fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna son iyaye maza da mata mu mai da hankali. Kowane ɗaya cikinmu gidan shi ne, kuma muna da dangi da suka kwanta wuri. Babu shakka ba kare kwanciya a gun ba. Amma wa'yansu sun manta kamar ma akwai danginsu wajen. Kuma ya kamata akwai tsari. Nan muke nunawa, an taɓa ba mu kasa daga Katamanso. Ni Agbo, wanga magana ina turo ina ba sarakanmu. Ni na jagorci sarakai muka te Katamanso, aka nuna muna filin, aka yi takarda, an ba mu 10 acres, 10 acres of land, 40 plot kenan. Mu sarakai suka ce a kara 40, sarkin ya kara muna ya zama 100 plot. Ya yi takarda ya ce mu kawo wani kuɗi a sign, kasan nan ya zama namu. Mun bar gidan sarkin nan, sarkin nan ya ce, "Musulmai na san ku, in kun te ba zan gan ku kuma ba." Haka kuwa aka yi. Da muka bar wurin har yau ba koma ba.
Allah akbar.
Yau wurin ya zama gari, kuma ya muna ragowa. An je an ga Alhaji Labaran Winneba game da batun wurin, ya ce ya doki fence wall 100 plot nan duka, ya doki nauyi ya fence duka. Sarakai, kan wanga magana akwai ran da za mu kawo ku. Sarakanmu na gargajiya, kan wanga magana mun kawo ku. Kan haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo mun ci gaba da zancenmu. Za mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV.
Muna samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida tare da ni Muhammad Shafiu, wanda muke zance ne kan makabarta, gidana gidanka, inda ya kamata mu kula da gyara, ba dakunan mu kadai ba, domin kuwa an waye gari ba ka san lokacin da za ka yi ka ba. Ka haka Shafiku, mu komo cikin gida har wa yau, mu duba wajen kiyayewa kasussuka kamar da kuka nuna da kuma macizai, saboda akwai wani abu haka makamantansu.
Mostly da yawa. Ina da ran da nake zuwa, ina kiran wannan ranar Into Bones. Ina riƙa wheelbarrow ne in yawo, duk na dan ga kashi, shi in kwashe in sa cikin wheelbarrow.
Kashin mutum?
Eh, ina gani sosai kai, komi part part duka ina gani. In kwashe in sa wheelbarrow. To ina nake batun ruwan nan, to wurin muke zuwa mu gina saka shi mu zuba. Domin mostly nan ka duba, musulmi da ke gina rami guda ne, sauran duka arna ne. To me shi ya gina ya sauran wani abin shi bai damu, ya yar shi na shi ne ya yar. To yar wannan ni na yawo likafani duka muna ganin mu kwashe shi duka, sha nemi wani wuri a gina. Domin me? In ciyawa na kwance, kashi na wurin, ruwa ya buga ya ma kamar itace ne. Kuma wanda ya sa slippers kagan kuma problem dai zo kenan. Muna ji wai kashi ya soke ka ba easy ba ne. To waɗannan ababe duka muke cikin muna kiyaye kanmu game ga kashi.
Macizai fa kamar?
Macizai gaskiya akwai su har yau har gobe. Domin kar ya ma kaman mun nome wurin musulmai na kwance shi sa ba maciji. A kaka doki wani ima. Domin me? Ramin na ke cikin kasan nan shi dai bari ka san kamar lalle wan macijin ko bera na ciki. Kuma yau bera bai da daki, yawo ne ya samu wani wuri, kamar especially kagan fresh fresh gawa in ya fashe, shi ke generate muna gafiyoyi.
Kabari da yake Sabon kabari da yake da dadewa.
sosai. Shi ke generate muna beraye.
Shi suna bi.
Ina bi. To wani wuri na nan domin kasa bai kai wurin ba, ka gani, shi sa ciyawa muke dokan shi mu sa ma ramin. Zuwa washe garin ka zo ka iske ka ga abu ya push ciyawan nan. To wurin muke ga kamar akwai maciji ko bera. Amma in dai maciji ne bai push ciyawan na ake sawa, amma bera tono wannan ya fita.
Mu duba, labari na kaiwa gare mu, akwai mugaye masu mugayen alkaba'i, shine akan zo a cire parts, wato gangan mutum, ko kuwa akan waye gari akan zo a zo ana biso cikin kabari, masu sa laya da makamantansu. Menene gaskiya wannan magana?
Wallahi chairman, ka kai mamaki. Yanzu haka ka samu labari ne, amma ina zaune na ga kan phone na, musulmi ya zo ya tambaye ni wai yana neman kashin mutum. Ni yanzu haka ga ke ka ji labari ne o, amma ni yanzu haka ina kan phone na, musulmi ya zo ya ce min ce, "Mepa kyɛw, good evening." Na ce, "Fine. Anaa woyɛ Muslim?" Na ce, "Meyɛ Muslim." Ya ce, "Ya hankuri, ina neman kashi ne." Sai na ce, "Ai kashi shi mahauta wa, shi kashi mutum yake nema." To inda muka yi mai video kenan, har baki da kanshi buɗe baki ce ba ku a rufe mai asiri saboda Allah. Muna ganin su da yawa, akwai maza akwai matansu.
A shigo
makabarta. A shigo, balle matan nan su sun san kan aiki ne. Ka ga mace ta sa abaya kaza na ciki, ta shigo makabira ta yi bisau. Muna ganin su da yawa. Amma da yake in ka duba, ina damu su wurin nan domin su bari. Amma na duba nan ba ni kadai ba ne musulmi. Kuma wurin nan na shiga da safe ba mai tanya na tun safiyan nan har marance, sai dai Saturday ake zuwa. To wurin nan na yi kamar mai barin kiyaye su. Kowa ya zo, ya zo ya bi. Amma in dai ni na gan da ido na dai, ba ka ci asirin nan ba, dole na kore ka. Ai, in dai na gani da ido na, ba ka ci wannan asiri ba. Domin ni ma alaka ne da gawaye cewa in dai na gani na kore su. Ana zuwa kan phone na ma akwai su. Kan phone na ina sai ina kallo mutum na gina rami, ya gina ya kare, na bari ya cire. Duka na yi video su. Ina kallo suna nan sosai kuwa.
To yanzu mun baka dama kai magana da jama'a kan batun aikin da kuke yi, ya so su san ainihin ƙoƙarin da kuke yi. Me za ka gaya da jama'a?
Gaskiya Aiki da muke yi shi dai Allah. Matuka several times ina ganin aikin da muke yi na ba mu ba ne, Allah ke aikin shi. Domin in dai na ce ni ƙoƙari nake aikin nan dai, gaskiya ban kai wurin ba. Allah ke aikin shi. Amma ƙoƙarin ne in fita in je nemo yanda za a yi a dafa abinci, pure water, ruwa, in kira jama'a, samaruna a fito. Waɗannan dai lamari ina nan to, amma Allah ke aikin shi. Still now yana na gada kenan. Domin yau kake zaune Alhaji, in dai Allah bai ce wai ka kawo kasa ka ba mu ba, ba yana da yi. Shi dai Allah ke aikin shi. Yasa da mu da ku duka Allah ya tanye mu yi.
Muhammadu Shafiu. Na'am. Mu duba har wa yau. Makabarta, makabarta, banda na Accra, Awudome precisely. Domin muna da makabarta Kasuwan Garba, muna da makabarta Achimota, muna da makabarta daga Madina, muna da makabarta na musulmi daga East Legon. Yau ƙarfin jama'a Mamobi, Nima, New Town ya koma ina? Ya koma Madina. Ba ka gani ya kai lokaci da ya kamata a yi tsari, demarcation, yadda za a yi hanyoyi cikin makabartanmu da tsari yadda za a yi biso da ya zamana mutane in sun shigo makabarta ba za su taka kabari su ƙetare kabari ba, su bi kan hanya, demarcation kamar yadda ake tsari unguwa. Ba ga ya kai a yi haka ba?
Wallahi sosai kuwa, chairman, ya kai sosai. Amma ba abin da ke ci muna kasa still now. Ba abin da ke ci muna kasa shine mostly terrazzo. Yin block nan. Shine mostly ke ci muna kasa. Sa'an nan kuma nan gani mmana, ina nema a gina min kusa da mmana ko rafani na. To shi ya zo ya ci muna abu. Amma inda yau sarakunanmu, malumanmu, manyan mutane an saya kan kafa. Nan ya tun zama ne ya zama. To tsofon da aka kulle over 21 good years nan, mu duba in an nome cikin aka kara a grade ne, shi a yi shi kaman from 1 to 10. Ka gani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shi a ajiye mai 3 feet nan, mutum ya bi. 1, 2, 3, 4, 5, 3 feet mutum ya bi.
Demarcation, a yi tsari.
Ka gani? Shi sa in dai da fara ta hagu ne, sha make sure in aka kai 10, sha ajiye tie a wuce. Yanzu mutum ya fito from first, dai wuce straight ne o, up to the end. Kuma cikin end na ma still now an bar 3 feet. In aka da ka bi, ka bi cikin 3 feet. Aka da ka bi, ka bi cikin 3 feet.
A yi tsari ko?
Tsari kenan.
To menene gaskiya cewa ana biso kan biso yau cikin makabartan da kuke aiki daga Accra ga? Ana biso kan biso.
Sosai. Akwai fili, bisau kan bisau nan, abin da ke kawo bisau kan bisau ne. Lokacin da kakanka ke ajiye nan, liyala an kawo wani, mai shi kuma na wuri. Amma years kafin 6 months going 7, wani kuma na nan ma push yake kuɗi ya yi a cire gawan wani a sa mai, wai domin a yi kusa da.
Ana yi haka.
Oh, muna gani.
A cire na wani a sa shi.
Wani na nan ka duba ma sauran ka dai ya kare. Bai kare ba sam. Amma an zo an ce wai rafani na ke ga, yasa ina son a gina min kusa da rafani.
Su wa ke yin wannan?
Mostly musulman mu.
A'a, su wa ke ginan? Domin ai ba ya fito waje a yi ba da ku ba.
Na'am. Akwai mai gina rami.
So mai gina ramin daga gare shi haka ke faruwa?
Eh, daga gare haka ke faruwa. Ba shi ma mai gina rami, dukansu arna, ai muna mai gina rami musulmi ɗaya ne. Sannan sauran arna ne. Amma dukansu, in wani ya zo ya ce ina son a yi min kusa da kakani, dole ne su yi shi.
Mu komo har wa yau saboda abin da za a ba su. Ramin mu na nan Accra, precisely Awudome, ramin mu bai shiga kasa yadda ya kamata. Me yasa?
Allahu akbar. Abin da ya sa nan ne, kasan nan an juye shi ya jima. Kamar especially inda muka zuba almost 40 trips, 40 trips ga, inda muka zuba wurin, har yau in ka shiga wallahi wurin ya yi ma kyau. To, mun kwaikwayo da zuwan shi har mun kai wani wuri yana da ƙarfi. Amma still now, abin da ke kawo muna problem nan, shi nan ke gaya ma nan, gina wai saboda antina ne kaza nan, shi ke bata muna wurin nan, chairman.
In ka duba wasu garuruka, Salaga, Farai, Kumasi, makamantansu, Nsawam ga, Madina ma, kabari yakan je kasa fiye ga Accra Awudome ga. Domin in ka duba Yanda ake biso ya sa da yawanci ma sun yi wasilci, in sun mutu ka bisa su Awudome. Shin suna da gaskiya faɗin haka?
Gaskiya ne, me shi na da gaskiya. Amma inda mu duka mun duba mu yi taimakon nan, kasan nan da ke kwance ma mu bai zuwa nesa, domin an tone, an tone, an tone. Yasa yanzu mu samu kasa in 2 feet ne, mu ta fill, muna tafiya, muna tafiya, domin ya zo ya kai, ya yi ƙarfi mun ne. Kamar na aka zuba 40 trips ga, ai ya yi tudu, ya tashi. Yanzu haka in da je ginawa ana shiga ta side nan, ina zuwa kasa.
Har yanzu nan zan koma Kasuwan Garba. Mutanen Kasuwan Garba, na taba maganan ga kuma ina gaya da duniya. Yau Kasuwan Garba yana cikin unguwanni cikin Ghana da jama'a karfinsu ke koma wurin. Tsofin makabartanku wallahi bai taimakonku. Wannan faɗi da kuwa. Da kun nemi wuri da zai zama sabon makabarta da ya fi alheri tun garin kasa bai kare ba. Domin sake da yan Accra suka yi, kar ku yi wannan sake. In kun yi sake, ku tashi ku saya kan kafanku. Kuma duk inda akwai musulmi, akwai makabarta, muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yi tsari mai kyau. In ka je makabartan Winneba, Alhaji Labaran, Allah ya saka mishi da alheri, ya fence, ya bari aka gyara wannan makabarta. Sauran mutanen Winneba, ku zauna kan kafanku, kuma ku yi ta gyara kamar yadda Accra suke yi. Kan haka har wa yau, Shafiu, kun taba tashi kuka ce za mu bar aikin Awudome yau, za mu je Madina, ko za mu je Achimota, ko za mu je Kasuwan Garba, ko za mu je Kumashi mu gyara makabarta?
Allahu Akbar. Chairman, kaga aikin makabiran nan, first, ba kowa, mu ne. Duk Accra ba wani masu zuwa noma shi side mu. Mun je Madina, muna zuwa Achimota, muna zuwa East Legon. Yanzu haka Oblogo muna zuwa, Amanfrom muna zuwa, Ope kuma muna zuwa. Kojoko yanzu haka ga akwai Samaru na kasuwa every Sunday. Su ma suna tadi ana jihad. Yasa ni haka ina yawo ko ina makabarta. Yanzu haka ka ce Winneba haka, inda akwai moto da zai kai ni Winneba ko na rana guda na shiga wurin. Mu muna yawo dukkan inda musulmi ke kwance. Inda musulmi dai ke kwance, mu mun ready. In an kira mu ma ne ba mu san wurin ba, mun te.
Kai kake cewa aikin Allah ba gajiya.
Haka.
Takenka kenan, aikin Allah ba gajiya.
Sosai.
Shin duk da wannan aikin Allah kuke yi?
Haka.
Amma kuma kuna samun na rufa asirinku cikin aikinku?
Na'am.
Kuna samun haka?
Alhaji Papa Angola, ina mini, akwai wasu suna su bar mini gawa. Wani ya bar mini umman shi, wani family su, da yawansu. Wallahi akwai mai zuwa ya zo ya ce min da 50 Ghana, 1 million. Dai akwai masu ba mu kabarin duba, nike kula da su. Wallahi da yawa ana yi mana, ana ba mu taimako albarkacin waɗanda ke kwance.
Menene gaskiyan shi cewa aikin ga ne kawai aikinka? Da kana da aikin hannu da kake yi, shine aikin Zubi.
aikin zubi. Na'am.
Ko mu ce zigiza ko furnace.
Aikin hannu.
Aikin hannunka shine aiki.
Na'am.
Amma saboda makabarta ka dakatar da shi.
Allah.
Kuma an waye gari cikin aikinka na makabarta, kamar yadda ka ce kana duba gawayen mutane wajen kwanciyan danginsu, ana yi maka alheri. Cikin haka kai ma ka iya ka gina gidan kanka.
Gaskiya ka yi magana. Na yi tafiya, na je Libya. Gaskiya da na je Libya, na je Libya four times. Na je Libya 1st October 1997 da 33, 35 Ghana ga. Na je. To amma zuwa na na fudun nan, gaskiya na samu kuɗi. Na samu half plot, ka dai wani wuri dai dai kankani. Isa irin dai na samu wani abin ga nan, kuma at the same time ni mason ne o. Oh, ina aikin mason. Duka Libya na koyo. Aikin tiling ga duka Libya na koyo. Kisa ni nan dai samu wani kadan haka nan nawa nake yi, ni kuma nake manage wurina. Yau ga haka nake cikin rufa asirin Allah.
To, magana da jama'a ke cewa through makabira ka gina, menene gaskiyan shi?
Allahu akbar. Ai kaga mutum da ya iya zauna ya faɗi nashi.
Amma muna da yawma tubla sarair, ranar tona asiri. To na mu kuma mun gamu da Allah. Isa ko mai mutum da ka yi, ka yi shi saboda Allah. Yau na bar komi na, shi na kama aikin makabara. Shi yau musulmi ya zo ya ce wai me yasa na gina gida? It means, ka gani, yau ko na kashi ya soke ni ko wani ma.
Shafi'u, da yake lokaci yana hararan mu, ka iya ka gaya muna har wa yau irin taimako da kuke nema?
Na sosai kuwa. Taimako dai muna neman taimako sosai game ga gravels, especially gravels kasan nan muna need shi ba one trip ba, ba 40 trips ba.
Kuma quality.
Quality grade 1.
Irin namu.
Eh, ya zo nan yana bari in aka yi ado da shi kabari, kabari na da ban sha'awa. Muna neman hand gloves, muna neman rake, hand gloves kenan, da wani nose cover haka, duka muna need. Sannan ka duba itacenmu da ke cikin Awudome, duka ya tashi ya girma, kuma ana hadari ma cikin ka gan itace da yawa ma ya kusa faɗi. Duka muna need mu gyara. Sannan muna so mu sa light. Wanda muka sa light, ba mu jiran government. Kowane musulmi ya ga yana da iko ya ba mu donation bulb da da mu samu irin street light nan. Shi wani ya tambaye mu ya da mu sa akwai pole. Shi muka gaya mai kamar itatunan da ke wurin nan, su ma da kansu sun support mu as a pole. Duka muna need. Every Saturday in ka dafa abinci ne, in ka kira mu a ba mu, mu so da every Saturday na ba mu da mai da mun samu abinci. Mu da kanmu muna dai yawo yawo muna cikin muke dafawa. Yasa in ka kawo muna abinci ba mu dafawa. Amma in mun dafa ma, in ka kawo bai batawa o. Saboda in ka duba muna da prisoners, Nima Police Station, Kaneshie Police Station da Mamobi, dukansu in abinci ya saura muna kai mu raba musu.
Wayanda ke cikin cell.
Waɗanda ke cikin cells.
Su ba prisoners ba ne.
Okay, waɗanda ke cikin cells.
Wayanda aka tare su daga gidan 'yan sanda. Wato su ma sukan je in sun samu abinci yayi yawa da maimakon ya bata sukan je su taimaka. Shafi'u, mu komo har wa yau. Wai yabon gwani ya zama dole. Alhaji Adamu Globa, Allah ya kara mishi karamar lahira. Ba shi kadai ke yi muku ba. Za ka iya ka tuna da wa'insu kuma?
Allahu Akbar. Masu yi muna dai Alhaji, shi na dai shirin kira kawo. Ke ne mai zuwa ka taimake mu kan makabara. Sannan Globa kuma ya ba mu chainsaw over, in ka duba kuɗin chainsaw na ya yi almost 70 million. Yanzu haka chainsaw nan na ya ba mu shi ya fi shekara 5. To in wuri ya gagare mu haka itace, to chainsaw muke use. Dai masu taimakawa kam sai dai yawo mun nan ne.
Mu duba shiganku gidajen rediyo da talabishin irin haka. Mutane na sauraron ku, wannan na sa mutane su kawo jiki?
Gaskiya ne, na Marhaba haka mun taba zama, shi ma mun yi magana. Mostly, shi dai musulman wasu su ji. Domin mu da sarauta haka mun zo na Marhaba mun yi magana cikin dai batun makabara. Mun samu 85 Ghana. Da na kawo mana gaya mai, ya yi dariya. Shi sa kaga abin nan, in ba ka bi mu ka ga mun riƙa box muna yawo ba, ya ma kaman yau duniya da aka san mu nan, akwai masu ba mu. Da yawa ma ana ganin mu, ana ganin ana ba mu million. Da yawa, that was their mind. Ana ganin kaman abroad na ne duka akwai masu ba mu kuɗi. Amma I'm telling, wani na nan in wani abu ya shige ma duhu, kaka ɓoye, yi ƙoƙari ka nemi ka tambaya. Ni dai abin da na faɗi ne, ba wanda ke ba mu komi. Ba, sai dai yawo mu gida gida mu yi fi sabilillahi. Shi ke abin da muke aiki.
An waye gari kun taba tashi zuwa gidan wani attajiri ko wani babban mutum cewa mun zo ne, mu ne masu neman taimako na makabarta, muna so mu ganka ka taimaka muna ga matsalolin da muke fuskanta? Kun taba yin haka?
Gaskiya ne, mun bi da yawa. In ka bi su, ka je ka iske ba ka gan mai shi, amma kana samun secretary shi. Secretaries kuma wani na nan ka yi mai envelope ka ba shi. Ba mu jin reply. Domin ba mu samu ainihin mai shi mun gan ba. Amma mu cire mun ga kamar su ba mai yin ga duka, mun je wurin su duka da letter. Ba mu same shi ba, amma secretaries, kamar ke faɗi, many secretaries ke karɓan su ce ba mai shi. Wani ma ana gaya mana je wurin wani kaza ko su yi taimako makabara. Da yake ba mu san me shi ba.
Muka je mun meet sarak secretaries da yawa, yasa she mun kama muka tema all ba mind mu wani abu.
Menene tsakaninku da limamin limamai na kasa wajen aikinku?
Shi limamin Limamai, Allahu akbar.
Chief Imam.
Matuka limamin limamai ina mana addu'a sosai. Sannan gaskiya dai ba mu kai mai kara, domin me? Jama'a an yawa. Sannan muka duba cikin aikinmu nan, waɗanda ke tare da su duka sun san game ga makabarta. Isa mu bai need mu zo kuma mu dibiya mai batun makabarta, domin in ka zo ma gaban mayan da safi ma, yan karɓan kuɗi abinci ma sun fi mu yawa. Amma malam dai Allah ya bar mana shi. Har gobe still now malam dai ba wai ya san muna nan, ya san muna nan sosai. Isa kullum dai addu'a dai muke, Allah ya sa mu raka da malam nisa.
An waye gari, za ka kamanta mana Accra yana da girma. Misali, su waye ne unguwannin da suke zuwa suke taimaka muku cikin aikinku?
Allahu akbar. Mostly New Town muna zuwa fi sabilillahi, da kuma muna zuwa fi sabilillahi, Okaishie muna zuwa fi sabilillahi, Accra Tudu muna zuwa fi sabilillahi, Okaishie muna yawo fi sabilillahi. Amma abin da ya kama Shukura Zongo, ba su gani mu, sai mun gamu da su makabara su ba da sadaka. Mamobi haka muna yawo fi sabilillahi. Amma yanzu haka ga wurare da yawa mun bar zuwa, sai mu ji dai, sai dai mu ji ni kamar waɗansu sun zo sun use care of Awudome, sun karɓi kuɗi. Mostly da yawa akwai su, akwai wasu mata gidan mutuwa aka nan ne. Mace na ke cikin mu guda, Ajiya Meri, tun 2000, banda ita ban ga wani mace da ta zo ta karu kanmu ba, sai dai Ajiya Si. Amma banda su, kana gan majorities waɗansu na nan ma ana ka karɓan kuɗi na makabara. Sai bari muka zo ma sometimes da yawa sai ka ce, "Oh, wanga zunga nawa aka ba wa ne, yanzu gano aka ba wa ne ya dame." Amma hainini da yawa da ke karɓan kuɗi na makabara, wallahi ba masu ba mu komai.
Jama'a, muna zance ne wanda yake ya danganci makabartanmu na Accra precisely. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gane cewa kowa da inda Allah ya kasance za a bisa shi. Kasan Turai, biso da ake yi, in ka gani hankalinka ya tashi. Shi an kawo mashin ma a gina saboda ya je kasa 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 kasa, precisely kamar America da makamantansu. Amma nan Accra, bison da ake yi, ana biso ne kan biso. Shin shugabanninmu bai kai lokaci a tashi a saya ba? Ko kuwa ko me ake yi ba a tunanin cewa wata rana an zo mu da ke ban kasa yau mu ma ba mu ba ne? Bai kai mu yi tanadi na 'yan gobe kuma ba, domin gari na budewa? Bai kai mu yi haka ba? Bayan Allah ga da ke wanga aiki, bai kai mu taimaka musu ba? Yau da dama sun manta kamar an bisa danginsu daga Awudome.
Matili.
Ko dai magana na?
Wala ana zuwa ma ya zo ce ina neman kabarin man shi, ina neman kabarin man, domin ba su sa iya burmi namu ne mun feel.
Na'am. Kan haka muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane gari, kowane kasa, a kula da aikin makabarta kamar yadda bayan Allah ga ke yi. A waye gari, Shafiu, lokaci na halaranmu, menene abin da za ka yi muna kari kan shi gabanin mu dasa aya? In Allah ya sake sada mu da kai wani rana kuma, za mu ci gaba da shirinmu.
To jama'a da ke jin mu duka, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, sannan Allah ya ɗaukaka musulunci. Musulunci iya ɗaukaka, komai ya zaunu kenan. Sa musulmanmu da ke kallon mu, inda su yi taimako ne, in an ganka Alhaji, an gan mu kenan. Saboda ba wai gani, sometimes ina magana ba wai ganin ka ba o. Mun saba faɗi ne. Shi sa bar ka kaman ba mu so, domin ba ki kadai ba ne musulmi. Kana taimakawa wanda dai irin kwaikwayo da kai ya iya ya bi kanka. Ya yi muna taimako, muna need kasa sosai saboda Allah. Especially gravels nan dai. Ba gan na magana duka ina kawo batun kasa ba. Domin kasan nan in muka fara aikin shi, ina jin daɗi fiye da komai.
Ban jin daɗi na ganin kabari na burmewa. Problem kenan. Muna need kasa sosai, chairman. Domin mostly ana ganin mu kanana. Yasa mun fi son wani magana ma, liyala ku gaya musu. Manya na nan sun fi son su yi magana da manya. Yasa kar a bi kanmu, a bi kanka. Wanda ke da kasa, wanda ke da shovel ne, wanda ke da rake ne, in ya ganka, ya gan mu. Domin company ga, ke ke rike da company ga tun bai kai haka ba. Shi yasa yau musulmai suka sake mu, ke ka sake mu. Domin company ga,
Ni ba ba ni kudi o.
Mu duka Allah ya biya mu. Ai, shi yasa na ce ba, yawma tubla sarair.
Fama lahu min quwwatin.
Shi yasa akwai rana mu duka mu muna fight ma kiyama mu ne o, ba nan ba. Kaga wani ya ce ma, a'a, kiyama ne, maganan kiyama ake yi, domin in ka duba kabari na ma magana, ba komai na ciki. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Ka gani, sha yi ma kabari, a kawo itace a ajiye, a kawo biyu, itacen mutum from farko har ina dokan 8. Ka gani, sannan a zo a sa ciyawa, sannan a zo a kawo kasa a zo a zuba. Yau in ka duba wo, waɗanga ababen ga da muke faɗi ma mutum, still na ma mutum bai wa'azin shi. Domin me? In ya waye gari, in aka kashe light, ka gan talaure yana nan, yasa muna ganin juna. To wurin na ba kowa. Yasa ka gyara halinka ne, domin kasuwanci muka zo yi. Wani mawaki ya ce, duniya ba gida ba, lahira ne abin nema. Yasa mu duka Allah ya tanye mu, mu wanke zuciyarmu. Zuciya da in ya wanke, wallahi kominka na cikin mustajaba.
Wai zuciya in ya wanke, kominka ya yi kyau. Jama'a, tare da ni Muhammad Shafiu da abokan aikinsa waɗanda aikinsu ne noman makabarta. Akan haka duk duniya inda akwai musulmai ya kamata mu nuna cewa mu musulmai ne, mu kula da noman makabarta wajen gyara. A madadin abokan aikina, Ridwan ya kula mini da kamara, sannan Isaac ma shi ma ya kula da kamara. Producer wanga show shine Alhaji Mahmud, da dukkan ma'aikatan wannan gida, Allah ya saka muku da alheri. Kan haka dukkan waɗanda suka kalle mu daidai wannan lokaci, muna muku barka da warhaka, especially mai gidanmu wannan gida mai albarka Alhaji Hamza da shi da iyalansu. Allah ya kare shi kamar yadda ya kare Alkur'ani mai girma, albarkan nashi mu ma Allah ya yi muna haka. Hajiya Hauwa Mai Zango da mijinki da Hajiya Moda Abna da sauran masu kallon mu daidai wannan lokaci, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya Kalikina mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na siye su da kala ɗaya. Ya bada suke rai.
Gaskiya TV, samar da inganci.